Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya fi mana zunubanmu, abinda muke na kuskure Allah ya sa mu gyara cikin sauƙi. ‘Yan uwa, ga wata sabuwar hanya wanda muka kawo ta don neman sauƙi da mafita a gurin al'umma gabaki ɗaya. A wannan hanya babbar hanya ce, kuma duk ƙaƙalanka duk tunaninka baka isa ka ƙaryata ta ba. Sakamakon shi abu ne wanda ilimi ne, shi ko ilimi yana zuwa da saɓanin tunani. Za ka iya tunanin in aka karya mutum zai iya ɗoruwa a tunani, ko kuwa za ka iya tunanin kai kaɗai in ka shiga filin ƙwallo za ka iya cin ƙwallo 20. Amma yayin da to saboda haka shi wannan abu mun gina shi ne akan ɗabi'a ta sunaye, shi yasa za mu ɗauke shi part part. Yanzu ga Ibrahim mun sa a cikin sunaye. To Ibrahim ɗin nan da muka sa, mun sa masa sunaye guda biyu. To wataƙila kuma a sunayen da za su iya hawa kan shi ya amfani da su za su iya kaiwa 20 ko ma sama da haka. To sai muka ga bari wasu su je wurin malaman ma a ce musu kaza ne, an riga an shiga zuciyarsu an sa musu ƙyamata abin, alhalin ilimi ne. To sai muka ga bari mu ƙara ɗauko wannan part ɗin wanda yake zai zama alkhairi ga al'umma gabaki ɗaya. To Ibrahim sai muka ɗauko mata guda biyu muka ijiye a gefe. Sai muka ce to Ibrahim ga Maryam, Ibrahim ga Maradiya. Sai muke so mu gane to Ibrahim a cikin mutum biyun nan wace ce ɗabi'arta za ta dace da shi? To idan ɗabi'a ce sai mu ce mu ɗauko Maryam, saboda Maryam ita turabi ce, shi ma Ibrahim turabi ne. To amma idan aka ce mu cire kuma ɗabi'a a ɗauko hanya ta alƙaluma ta ilimi, wanda malamai da yawa sun san hanyan, wasu suna rabawa da 9, wasu kuma suna yin akasin haka. Akwai masu rabawa da 5 ma, akwai kuma masu rabawa da 15. To wannan ilimin shine muka rasa, muke ta samun saɓani. Wallahi in aka riga aka samu saɓani aka ɗaura aure a haka, in ba Allah ya taimake ka da wanda zai gyara maka harufan su gyaru ba, ba wai za ka zo ka ce wai a'a abun wai Allah ne ya ɗora maka ba, a'a ilimi ne ka ƙi yarda da shi ka ɗora kanka musifa. Shikenan sai ka karye ka ce a'a kai a'a wannan tunda ka karye kawai haka kawai za ka je ka ci gaba tafiya da ƙafa, kai jarumi ne ba tare da an ɗora ka ba, kaga wahala ce. To aka samu matsala wurin wannan ɗaura auren na sunaye, sunan ya zo da matsala na akasi, ya zamanto lambobin da suke ba da matsala an ɗaura aure a su, kayi kunyan uwar shegu ka ce tsafi ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka waye gari a dai wannan annobar talaucin da yunwar ta su Tinubu da ake, sai ka waye gari sisi yana nema ya gagare ka, sai ka fito gidanka da rigarka a juye, hularka a juye, takalminka a juye, saboda musifa. Ranar ta zama ranar da Allah yake cewa sha'an a ɗabi'a zai iya ɗaukan Maryam, amma a ilimi kuma na sunaye idan ya ɗauki Maryam zai dinga fama da, za ta dinga fama da matsaloli barkatai na rashin lafiya wanda ba zai iya creating ɗinsu, wanda ba zai iya samun damar da zai iya tafiya da wannan abun ba tare da ya samu matsala ba. Rashin lafiyan zai fi ƙarfin shi, zai yawa har ya zo ya dinga ganin kaman ƙarya take, har a zo a dinga faɗa ya tsane ta, baya son ta, ya dinga ganin kaman ƙaryar rashin lafiya take, ko ba ƙaryar rashin lafiya take ba. Harafin ne kuka je kuka ɗauro shi a sa'a wacce take mara kyau. Kaga magana na biyu, na farko harafin ku bai kyau ba, kuma an ɗauro sa'a, an ɗauro auren a sa'a mara kyau. Wai bin tsaya ma irin ta ɗan boko ya gaya maka wai ana ɗaura aure ran Asabar ne? A ina kuka samu wannan littafin da wannan kisas? Ranar zuhal ce ba ta da kyau. Idan shine aka yi rahin sa'a, ga tauraron bai haɗu ba, ɗabi'ar ba ta haɗu ba, ilimin bai haɗu ba, kuma a ɗaura a sa'ar zuhal. Da garin da aka ɗaura auren, mijin ya ga bai son cin abincin matan, bai son magana da ita, bai son ta raɓe shi, shi ma bai son ya raɓe ta, bala'i iri-iri. A nan ake baro shirin. Ana nuna muku wannan in bai kyau ba, babu wani asiri da za ka yi ko wata addu'a ko wani lafiya ko wani azumi ka samu kuɓuta daga wannan. To saboda haka wannan karatun wanda ya bibiye shi ya gane me mafitar shi, manufanmu a kan shi, shi za mu ɗora yanzu. E, za mu ɗan haska mu mai kowanne suna, wala mace wala namiji, ɗaya biyu. Shauran ka je wurin maƙotan malaman ka wanda suka iya, ka san karatun ba ƙarya ba ne, akwai shi, ba kuma ƙarya malamai suke ba. Saboda haka wannan a ilimi kuma Maradiya ya fi kyau da Ibrahim, saboda ita Maradiya bakwan shi ce. To amma kuma ka gane a nan za a samu kuɗi in Ibrahim ya auri Maradiya, in ba wani iko na Allah ba.
To amma kuma kasanto ita hawa'i ce, shi turabi ne, ɗabi'arsu ba za ta zama ɗaya ba. Shine duk maganin da za a yi ba zai dawo ya je yana son ta yadda ya kamata ba. Ita tana son ta burge shi, tana son ta mai wanka, ta tsafta, ta abinci ya ci, to amma ɗabi'a sun saba, duk abin da za ta ba za ta burge shi ba. To wanda suka tsinci kansa irin wannan, ku bibiye mu, akwai sunan Allah ko wata aya da muke ba da ita, wannan idan aka haɗa da waɗannan sunaye, in sunan ya zama wanda bai kyau ba ne, sai ka haɗa ɗan uwana, sai ka buge adadin, ka dinga istighfari wannan adadin dan Allah ya kawo sassauci. Wanda bai kyau ɗin ba, ba saki ake ba, a'a, an ɗan ankarar da mutane ne saboda yan gaba. Yan baya kuma da suka riga suka yin anya a sa'a mara kyau ana fuskantar wannan ƙalubalen. To akwai harufa da za mu ba da su, sai ka haɗa da adadin ka, misali kaza da kaza kaza ne, sai ka dinga istighfari zuwa kaman kwana 40. To wannan musifan cikin kashi 10 in Allah baka sa'a kashi 8 zaka rabu da ita. Yan uwa, nan karatu ne mai fa'ida, ku bibiye mu, za ku ji shi daki daki insha Allah, sai kun ji mu a karatunmu na gaba.